أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yan uwa masu kallon mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasin mu da muke akan zamantakewan aure, wato fiqhu nizamil usrati fil Qur'anil Karim, wato fiqhun yadda za mu tsara family ɗinmu daidai da karantarwar Alƙur'ani mai daraja. Muna magana akan mata waɗanda suka halatta mutum ya aura. Maudu'in mu da muka yi magana, muke ta magana akai, shine man yahillu nikahuhunna, su wane ne ya halatta a aure su. Mun kawo aya ta, mun ce za mu magana da aya guda huɗu. Mun kawo aya ta farko wanda take nuni akan haka. Wannan aya tana da majmu'a guda bakwai, wato mutane guda bakwai, mata waɗanda ya halatta a aura. Mun kuma ambace su da a karatun da ya gabata. Dama yanzu na ƙarshe, sinfi na ƙarshe, wato mace ta ƙarshe, ita ce ta rage ba mai magana a kai ba. Ita ce kamar yadda yanzu za mu yi magana a kanta. Yana cewa as-sinful akhir as-sabi, wato sinfi na ƙarshe wanda shine na bakwai. As-sinful sabi al-akhir, wato na bakwai wanda shine na ƙarshe, yana cewa wa mar'atun mu'minatun. Alqur'ani cewa ya annabiyu, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna, ɗaya, wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka, biyu, wa banati ammika, uku, wa banati ammatika, huɗu, wa banati khalika, biyar, wa banati khalatika allati hajarna ma'aka, shida. Sai ya ce wa mar'atan, na bakwai, wa mar'atan mu'minatan, sai mace wadda take mu'mina, ita ma ya halatta ka aure ta. Wace irin mace ce wannan? In wahabat nafsaha lin nabi, idan ta zo kawai ta ba da kanta ga manzon Allah, ta ce ta ba da kanta kyauta ga manzon Allah ya aure ta. Sannan ya da sharadi na biyu, in arada nabiyyu an yastankiha, in manzon Allah ya yi niyan ya aure ta, wato da ta ce ya Rasulullahi, na baka kai naka aura, sai manzon Allah ya yi niyya ya ce eh, ba matsala, zai aura, to Allah ya halatta mishi ya aura. Wannan wahiyal mar'atul lati, wace ce wannan? Wahiyal mar'atul lati bazalat nafsaha lin nabi, to ita ce macen da ta ba da kanta ga manzon Allah, bi ma'ana an tarda an yatazawwaja annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abinda ake nufi, ta yadda manzon Allah ya aure ta min ghairi sadaqin wa mahar, ba tare da wani sadaki ba, ba tare da wani sadaki ba, ta yadda manzon Allah ya aure ta. To fa inna Allah ahallaha lahu sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allah ya halatta mishi ita. Kuma wa haza khassun bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan kuma lalle ya keɓanci manzon Allah ne banda sauran mutane. Kama qala, kamar yadda Allah yake cewa khalisatan laka min dunil mu'mini, wannan an keɓance maka ita kai kadai banda sauran mumine. Wato irin wannan macen da za ta zo ta baza kanta ga manzon Allah, ta ce ta yadda ta ba da kanta ga manzon Allah ba tare da sadaki ba ya aure ta, to Allah ya halatta mai ya aure ta, amma shi kadai banda sauran mumini. Da haka dan sauran mumini, dan sauran mace ta samu wani muminin ta gaya mishi haka, shi bai halatta ba. Dole sai an koma an cika sharaɗi na yadda da juna da kuma ba da sadaki da komai. Ina fata an gane. Da haka wannan sinfi na bakwai ya keɓanci manzon Allah ne, kuma banda kuma bayan manzon Allah. Wannan shine sinfi na ƙarshe a cikin wannan aya ta farko a cikin waɗanda ya halatta a aure su. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗaura da ruwaya wadda take nuni akan haka. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.